Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwane inda Ahmad ya yi murna da jin haka sai da suka yi sallar la'asar da Ahmad a asibiti, sannan Nihal da Sultan suka bar asibitin suka yo cikin gari. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Duk wanda ya yi nasarar samun Nihal da Sultan a irin wannan yanayi zai fahimci masoya ne na masu tsantsar son juna. Haka kuma ba za ka taɓa tunanin sun san wani abu damuwa ba. Yanayin yadda iskar wajen ke kaɗawa da sanyi da yadda ruwan beach ɗin ke korowa yana dawowa Nihal a ƙafarta, wadda ko takalmi babu, idanuwanta lumshe. Sultan na bayanta ya wani rungume tamkar ya maida ta ciki. Yana kora oranges a glass cup yana ba ma Nihal chocolate a baki. Cikin murya mai daɗi Nihal ta ce, "Love, Hayati? Yanayin wajen nan ya min daɗi sosai, musamman yadda ruwan nan ke tafiya yana dawowa. Saboda haka na kawo ki Hayati, na san wajen zai burge ki sosai." Sultan ya faɗa yana ɗaura lips ɗin sama na Nihal ya yi kissing nata tare da zamewa. Murmushi Nihal ta saki tana shafa gefen fuskar Sultan tana bin su da idanuwanta masu kashe masa jiki ta ce, "Love, ina son ka sosai, ina son koyaushe na kasance tare da kai. Love." Takurkur Sultan ya shiga yi ma Nihal har ta faɗi ƙasa tana dariya yana cewa, "Yanzu Hayati, ina son ki sosai fiye da yadda kike so na." Zamewa Nihal ce tana dariya, ruwan beach ɗin Nihal ta fara watsawa Sultan yana dariya. Ruga da gudu Nihal ta yi, zagaye wajen suka shiga yi, Sultan na binta tana dariya tana masa gwalo. Har yayi nasarar kama ta, gaba ɗaya ƙasa suka yi suna dariya suna sauke numfashi. Nihal tana kallon Sultan da shi ma yake sauke ajiyar zuciya ya ce, "Hayati, kin iya gudu sosai, da ƙyar na iya kama ki," Sultan ya faɗa yana lakace wa Nihal hanci. Kwana 3 suka kwashe a Moscow suka dawo Ingila suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu mai cike da so da ƙauna tare da nuna wa juna tsantsar soyayya. Yau ma kamar kullum bayan Nihal ta gama duk wani aikace-aikacen gida, ta bi ko'ina da turaren wuta sai ƙamshi gida yake zubawa. Breakfast ɗin da ta kammala ta jera a dining area. Duk wannan aiki da Nihal ke yi ba wai don ba ta da ma'aikata ba ne, sai don kawai ta fi so ta yi komai da kanta. A ganinta, ta nan take da damar nuna wa mijinta tsantsar kulawa. Matattakalar ta haye don tado Sultan daga bacci tun da ya yi sallar asuba ya koma, ita ma lallaɓowa ta yi ba tare da saninsa ba. Dan ta shi ne ko kara ba zai bari ta ɗauka ba. Kwance saman makeken gado ta hango sa. Ya yi wani kuɗin ne daga gani bacci na yi masa daɗi har kuma da yanayin irin kasancewarsa tun jiya ake sanyi. Labulen ɗakin ta zuge gaba ɗaya wadda ya haske ya gauraye ɗakin. Juyowa Sultan ya tare da ci gaba da bacci. Murmushi Nihal ce a hankali ta hayo saman bed ɗin tana shafa sumar kansa. Daidai saitin kunnensa ta hura masa iskar bakinta mai sanyi. Sultan da idanuwansa ke lumshe. Cikin muryar bacci ya ce, "Hayati, yau na lura da rigima kika tashi. Ban gaji da bacci ba." Jawo ta yana cewa, "Kwanta." Miƙewa zaune Nihal ce tana cewa, "Love, ka tashi, rana ta yi." Limsassun idanuwan Sultan ya buɗe ya zuba wa Nihal cike da shagwaɓa yake kallon ta ya ce, "Hayati, gani na tashi, faɗi abin da zaki faɗa min na koma." Zaro ido Nihal ta tana cewa, "Love, baccin ya isa haka. Mu je kai wanka sai mu break." Bata ida faɗa ba Sultan ya jawo bargo har da ita ya lulluɓe su. Mutsu mutsu Nihal take cikin bargo tana dariya ta ce, "Love, ka bari mana please." Har sai da Nihal ta sa masa kukan shagwaɓa ya buɗe bargon yana dariya, Nihal kuma sai turo baki tana gyara zaman rigarta. Sai da Sultan yana fito da yana cewa, "Duk sanda ya tashe ni daga bacci," sai ya kashe mata ido. Filo Nihal ta janyo ta wurga masa, da sauri Sultan ya shiga toilet yana dariya. Ko tana cewa, "Za ka fito ka same ni." Daga toilet ɗin Sultan ya ce, "Ki shigo daga ciki sai komai ya fi ba da light." Yar ƙara Nihal ta saki mai cike da shagwaɓa sannan ta fito wa Sultan kayan da zai saka. Zaune suke a dining, Nihal na serving Sultan sai wani haɗa rai take, ita ala dole fushi take da shi. Hannunta Sultan ya kama ya kafe ta da sexy eyeball ɗinsa, cikin muryarsa mai daɗi ya ce, "Hayati, fushi kike da ni? I'm sorry," Sultan ya faɗa yana kama kunnuwansa. Kawai da kai Nihal ce tana ci gaba da serving nashi. Langwaba kai Sultan yayi ya ce, "Ni ne fa, ko kin manta?"
Turo ɗan ƙaramin bakinta Nihal ce tana cewa, "Ba kai ba ne?" Dariya Sultan ya sake yana toshe bakinsa. Ya jawo Nihal saman cinyarsa yana ba ta haƙuri, tana ƙara narke masa. Shi da kansa ya bata abincin, ita ma tana bashi. Yau Ahmad ya iso Najeriya misalin ƙarfe 3:30 na yamma. Ko da ya iso gida, an fara kira-kirayen sallar la'asar, kayansa kawai ya ajiye a ɗaki, ya alwala ya wuce masallaci. Cikin gida, fadawa da ke ƙoƙarin shiga masallaci sakin baki da hanci suka yi suna bin Alex Ahmad da kallo. Lalle wannan mutumin, bar mu ga iya gudun rawarsa. Baki sake su ma suka shiga masallaci suna kuskus har aka gama sallah da shi yana ƙoƙarin fitowa. Suka haɗe da mai martaba da waziri, kasancewar da Ammar ya dawo ba su wannan da daɗin labarin kasance gaisawa suka yi da mai martaba da waziri har suka ce masa ya jiki, suna cewa sun zo su duba shi a asibiti, Allah bai nufa ba sai gashi ya dawo. Yau har mai martaba ya ce ya zo ya same su a fada, sannan mai martaba da Riz da waziri suka wuce suna tattaunawa. Ahmad da ke ƙoƙarin shiryawa fat nashi, Asad ya tsare su da mugun kallo. Ahmad da ke bin sa don ya san abin da sarai sarai kwata-kwata Asad bai damu da irin kallon da Ahmad ke masa ba saboda ya cancanta abin da ya fi haka. Miƙa Ahmad hannu Asad ya kawai da kai Ahmad ya yi. Zai buɗe ƙofa ya shiga bedroom. Asad ya ce, "Na taya kamar yanzu zama ɗaya daga cikin musulmai." Murmusawa Ahmad ya ce, "Shi ne yake ya sa ka tare min hanya?" "A'a, kawai tambaya ɗaya zan maka, please." "Ba ni da wannan lokacin, malam." "Haba Ahmad, ka saurare ni mana. Yanzu na canza daga Ashad ɗin da ka sani a baya." "Matsa min na wuce." "Ka saurare ni mana, please. Na lura so kake na maka rashin mutunci. Ina da ɗaga maka ƙafa ne saboda Sultan. Ba don haka ba fa. Da ta na ma rashin mutunci," Ahmad ya faɗa zancen zai shige ɗaki. Asad ya riƙo hannunsa a fusace. Ahmad ya juyo ya ɗauke Asad da lafiyayyen mari ji kake tas. Har sai da ya kifa jini na bin gefen bakinsa gaba ɗaya. Wannan sai da ya ɗauka fadawan da ke wajen ne suka nufo sa Asad. Ya ɗaga masa hannu ya miƙe yana shafa gefen bakinsa. Nuna shi da yatsa Ahmad ya ce, "Ba na jin zan ƙara ɗaukar wani nonsense game da kai, kar ka ƙara gigin taɓa ni malam. Idan kai ma Sultan ka kwana lafiya, ni ba za ka ƙara min ba." Ahmad ya murɗa handle ɗin ƙofar. Magana Asad ta katse shi, juyowa ya yi ba shiri. "Wa me yasa ba za ka saurare ni ba? Allah ma muna masa laifi ya yafe mana, na zo ne kawai na tambaye ka yaushe zai dawo." Wata uwa Ahmad ya maka masa ya ce, "Yaushe zai dawo ka aika shi lahira? Sannan kuma ka ɓullo da wannan salon ka dawo tun da asirinka ya tonu ko? To ban sani ba. So kake dawo ka ƙarasa shi, to aniyar ka tabi ka, an faɗa ma ba mu san ko waye ya aikata mana wannan mummunan aikin ba? Sau nawa kuna neman rayuwar mu ido rufe? Amma dai baka da kunya a tunaninka, ban san irin munafurcinka ba da makircinka. I wish kai ƙanina ne, wallahi da na kashe ka. Na rantse, ka bani kunya a da ban taɓa tunanin zaka yi aikata wa ɗan uwanka haka ba. Daman ni jikina ya daɗe da bani, kai ke aikatawa, gudun kar na ce kai ne na shiga tsakaninka da ɗan uwanka, shi yasa na ja bakina na shiru. A ganina laifin da ka aikata hukuncin kisa ya dace a maka, don kawai kai Sultan ya kashe wutar nan, dan ba abin da zai hana ni hura ta, na faɗa ma. Me yasa ba za ka kalle ni ba ka ga sauyin da na samu ba? Ni kaina na zauna na gane abin da na aikata a baya ba daidai ba ne. Sharrin sai ɗaya da hassada da ya jefa ni a halaka. Ahmad, yanzu na tashi daga Ashad ɗin da ka sani a baya mara tausayi mara imani. Na gane kurakuran da na aikata a baya. Neman yaya nake ido rufe da bashi haƙuri duk da na san maiwacin abu ne ya iya yafe min laifukan da na aikata. Asad ya faɗa yana kuka ya ci gaba da cewa, "Kai kanka Ahmad na san na cuta maka. Dan Allah ka yafe min Ahmad, na san na cutar da ku kai da yaya, ka daure ka yafe min." Asad ya duka har ƙasa hannuwansa haɗe, hawaye na sulalo masa. Jin kaɗa Ahmad yana nazarin fuskar Ashad wanda ke cike da ɗimbin nadama. Cikin ƙasan maƙoshi ya ce, "Na yafe maka. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya." Murmushin jin daɗi ne ya subuce wa Ashad, ya rungume Ahmad yana cewa, "Na gode Ahmad." Sannan ya sake shi ya bar wajen. Nazili ta kishingiɗe tana sanye da bathrobe white tana latsa wayarta. Aziza na mata tausa, miƙewa ta yi azabar tana kallon sikirin ɗin wayarta. Hatta Aziza sai da ta razana saboda har ba ta da Nazili ta yi. Ba kuma ya haifar wa Nazili haka ba sai hotunan da Sultan da Nihal da ta gani a media wanda suka yi a ranar dinner. Cikin zafin rai ta ce, "Amma dai Allah ya tsine wannan yarinyar. Na lura mutanen nan ba su da niyyar dawowa, ba na fatan matsiyaciyar yarinyar nan ta samu ciki, amma na ga alamar hakan ta kusa faruwa. Ya kamata na je Ingila ziyara don na tarwatsa farin cikin da suke ciki." Nazili ta faɗa tana murmushin mugunta. Aziza da ke zaune ta ce, "Ranki ya daɗe, ki bar ta da hankalinki. Ko cikin gare ta ai sai mu ɓarar da shi. Bana tunanin ma wani abu, haihuwa duk ta ƙare juya ce."
Duka duka yaushe aka yi auren Gimbiya Basmala, amma yanzu haka ciki gare ta na wata 3. Ita fa ko shekara 1 da aure amma shiru, ba amo ba labari, ko ɓacin wata ba taɓa yi ba. Sai dai a ci a aikaci, idan ko ba ta haihuwar kin ga dole Sultan ya ƙaro aure dan magajin gari ba zai zauna ba ɗa ba jika ba. Murmusawa Nazili ta ce, maganar ki ta so ta zama gaskiya. Zan yi tunani akan maganar. Shin ga maganar bin su Ingila bai tashi ba, zama zan yi na jira su dawo. Daga lokacin kuwa zai fara gajiya da rashin haihuwar tata har sai Sultan ɗin lokacin ni kuma zan yi amfani da dama ta. Ya kika gani? A ɗamar ruwan wanka. Ina da meeting bayan sallar isha da manya-manyan 'yan kasuwa. Aziza ta miƙe zuwa toilet. Nazili sai ta fito shirye cikin brown gown, ta kama jikinta sosai, ta zuba da gashin kanta har gadon bayanta. Ta fito daga bedroom ɗin ta tana ƙoƙarin fita. Ammi ta ce, "A bar ƙaunata, ina zaki je da wannan daren?" Birki Nazili ta tana cewa, "Ba na faɗa miki ina da meeting ba yau? Kan business ɗina, yau nake sa ran shugaban ƙasa zai sa hannu a takardun kamfanina. Daga nan zan zama shahararriyar 'yar kasuwa. Zai zama na babu mai shigo da wasu kaya daga wata ƙasa sai da na kamfanina. Miss President zai yi alfahari da ni. Na taya ki murna a bar ƙaunata sosai, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma a bar ƙaunata sai a rasa lokacin yin meeting sai dare, ke fa mace ba namiji ba, ko me yasa yake abubuwa tamkar namiji ne? Neman kuɗin da kike yi yayi yawa, ba ki rasa ci ba, ki rasa sha ba. Yanzu saboda Allah wannan rayuwa ce, dubi shigar da kika yi kamar ba ɗiyar musulmai ba. Gashin kanki buɗe, jiyar da rigar ta kama miki jiki gaba ɗaya surar ki a waje. Wannan shigar ai ta gida ce. Maza wuce ki canza kaya kuma ki yafa bel." Da Nazili ta yi tana kallon Ammi sannan ta ce, "Ammi, kin san ba zan iya canza wasu kaya ba, kin san kayan daga ina na yi odarin nasu kuwa? Saboda meeting ɗin nan na siye su, kuma ni gaskiya bana iya sa wani abu wai shi bel. Ban saba ba kuma ba zan fara daga yau ba, haba dan Allah, duk an bi an sa min ido, na gaji da wannan rayuwar." Nazili ta faɗa za ta fice. Ammi ta ce, "Shikenan a bar ƙaunata, ina tunanin kowa na ba wannan dokar zai bi, amma ke da kanki ke watsa min ƙasa a ido. Allah ya ji ƙan mahaifinki, da yana da rai ba zai bari ki fita a haka ba. Har da laifina da na faɗa wa mai martaba abin da kike." Ammi ta faɗa tana matsar ƙwallon. Tsayawa Nazili tana cewa, "Oh Ammi, yanzu kuma da iyayena ke kabari zaki haɗa ni da mai martaba. Fine, na ji zan sa." Aziza, Nazili ta ce kwalawa kira ta kawo mata ash bel. Ta yi rolling ɗin shi a kanta ta ce, "Daga haka ba zan kuma canzawa ba." Murmushi Ammi ta saki ta ce, "Ko kefa, Allah ya baki miji na gari. Amma dan Allah, ki min alfarma ɗaya a bar ƙaunata. Ki bari direba ya kai ki tun da dare yayi. Direban ɗan mace ba daɗi da daddare. Why tun da Alex na gida ya dropping naki. Ba direban kaɗai ba, har lafiyar ki zai kare." "Oh my God Ammi, ni wallahi na gaji da wannan abubuwan da kike min, zai sa na rashin lafiya." Kuka Ammi ta saki tana cewa, "A dawo lafiya Nazili, tunda ban isa da ke ba. Tunda ba ni na haife ki ba dole ki rinka gaya min magana son ranki." Ammi ta faɗa tana dafa kujera saboda jiran da ke ɗibar ta. Dawo baki Nazili sai ta ce, "Gaba ɗaya baki nema na da alheri cikin daren nan, sai a kira shi ya dropping nawa. Kin ji daɗi ko? Sai ki daina dafa kujerar ka a ce ni ke neman ƙara saki." Kwata-kwata Ammi bata damu da abin da Nazili ke yi ba, ta shiga kiran wayar Ahmad. Cikin ƙanƙanin lokaci ya zo, Ammi ta masa bayani ya ce ba komai. Nazili harara kawai take maka masa. Ammi ta ce ta yi promise ba za ta cire bel ɗin kanta ba, ta ce eh, ta fita. Tana isa bakin motar ta zare bel ɗin kanta tana ƙoƙarin turawa cikin jaka. Magana Ahmad ta sauka a kunnenta, "Me yasa zaki cire?" Jiwa Nazili ta yi a fusace har gashin kanta na shafar fuskar Ahmad, ta tsare shi da ido. "Ina ruwanka?" Cikin gadara ta ce, "Ina ruwanka da ni wai? Wai me ka ɗauki kanka ne? Faɗa min na ji. Baka wuce gad ba, amma sai shishigin da ya fi ƙarfinka. Direban nawa aka ce kai ba tambaya ba abin da ya shafe ni ba." Nazili ta faɗa tana aikawa Ahmad muguwar harara. Girgiza kai Ahmad ya ce, "Promise kika yi wa Ami ba za ki cire ba, amma kuma sai gashi daga fitowarki tun kafin ki je ko ina kin cire. Kin san girman alƙawari kuwa?" Ɗan siririn tsaki Nazili ta saki ta ce, "Ka dinga gyara kalamanka, da gimbiya kake magana, ina fatan ka gane abin da nake nufi. Ka kiyaye harshenka malam, kana ɓata min lokaci." Nazili ta faɗa tare da wurga masa kika ɗinta. "Ni ko ba zan kai ki ba sai kin maida bel ɗinki. If not, sai dai ki direban kanki, ni dan ba ɗan aiken ki ba ne ba. Ko kuma na koma na faɗa mai martaba yadda kika fita waje, daga nan kin ga maganar kamfani ta ƙare." Ahmad ya faɗa yana ƙoƙarin wucewa fada. Da sauri Nazili ta sha gaban shi tana sauke ajiyar zuciya, ranta haɗe, iya ƙuluwa Nazili ta kai har tana tunanin me Alex yake takama da shi har da yake gaya mata magana son ran shi. Bayan da ta iya ta ji an ce mai martaba kuma ta ga daga su Alex yake, a hankali ta ciro bel ɗin ta rolling ɗin kanta da shi.
Tana hararar shi ta yi gaba ta shige mota ta zauna a back seat. Haɗa rai Ahmad ya ce, "Dawo gaba, ni ba direban ki ba ne. Ko fita zan yi da Sultan, mota ɗaya muke shiga, balle ke karan kaɗa miya." Nan ma haka ya ƙare kulle ta har tana jin kamar ta shaƙe shi, yayi suku-suku. Ko da ya ga yake ba laifin shi ba ne, da ta auri Sultan bai isa ya faɗa mata magana son ran shi ba. Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.